Ganin tambaya ta farko tana da alaƙa sati da ya gabata mun yi maganar matar soja wanda soja ya ɓace aka ce ya rasu, bayan ta ƙare idda ta yi aure kuma shi soja ya dawo. To bayani da na yi cewa ya tabbata fatawa ta Usman bin Affan da haka Umar da Usman suna da fatawar cewa wannan mata za ta komo, mijin iya da zaɓi, in iya son matar shi wurin ya riƙe matar shi kenan babu wani abu da za a yi wannan, babu wani abu. An bai so ne kuma zai nemi a mai huɗu a bashi sadakin shi. Wannan shine bayan da ya gabata a sati da ya gabata. To abin da ya rage, to shin wannan soja da ya dawo, in Allah ya kaddara ciki ya shiga kuma haihuwa za a yi, wannan ɗa na uban shi ne wanda ya yi yaro, ganin aure ne ya sahihi, arme ne aka yi dalilin wata matsala abin ya bayyana ba haka ba ne, kenan wannan ɗa na uban da ya aihe shi ne. Inda ciki ya isko ta baiwa ya kwanta da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hukunci hatta lokacin kamamu da ake kamowa daga yaƙi ko baiwa ka samu a yaƙi, annabi ya hana ka taka mata da cikin wani. Na kenan wannan mata zai bar ta har ta aihu, in ta aihu ne kenan take halitta gare shi kai tsaye. Wannan shine. Kuma ko da bata aihu ba, da aka yi maganar matar shi za ta yi istibra'i, kenan za ta yi jini guda bayan wancan ya barta, ba sai ta yi idda ba. A kurin za ta yi jini guda a tabbatar babu ciki, shikenan zai ci gaba zama da matar shi. Wannan shine abin da kan wannan fatawa. Amin. Sai.